Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan idghamu lamul fi'il, inda na yi bayanin shi kuma daga nan muka buga misalai. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu shiga sabon darasinmu, wanda darasin shine ahkamul maddi, ma'ana hukunce-hukuncen madda. Madda, idan aka ce madda ana nufin guda. Mudud su kuma maddodi da yawa, kamar jam'i na madda kenan. To kafin mu shiga cikin bayanin hukunce-hukuncen madda, yana da kyau mu san shin menene ita madda. Almaddu huwa italatu sauti, ma'ana idan aka ce madda ana nufin shine jan sauti ko tsawaita sauti bi harfin min hurufil maddi, a wurin harafi ko kuma saboda zuwa harafi daga cikin haruffan madda. Wahiya, waɗannan haruffan madda su ne wawu, wal ya'u, wal alif. Haruffan madda guda uku kenan, wawun da ya'un da alif. Amma ba haka ɗaya suka zama haruffan madda ba, akwai sharaɗin da zai sa su zama harafin madda wanda za mu gani a yanzu. Alwawu sakinatu almadmumu ma qablaha. Wawun kahin ta zama harafin madda sai ya zamana ta zama tana mi sakina, ɗaurarra. Almadmumu ma qablaha, sannan kuma harafin da aka kafin ita ya zama yana da mi damma, ma'ana damma ta ɗauri wawun nan zai sa ta zama harafin madda. Misali nan ana nufin duk wani harafi da zai biyo nan baya ya zama yana da damma, to wannan wawan za ta zama wawul madda ko madda wawun. Sai wal ya'u sakina al maksuru ma qablaha. Ita ma ya'un sharaɗin ta zama harafin madda sai ya zamana ɗaurarra ce, amma harafin da aka kafin ita ko harafin da ya ɗaure ta ya zama yana da nami kasara. Kamar nan ya'un, abinda ake nufi nan duk wani harafi da ya biyo bayanta a nan ya zamana yana da kasara. Sai na uku, wal alifu sakinatu al maftuhu ma qablaha. Sai alif shi ma ya zama ɗaurarre, sakini kenan. Al maftuhu ma qablaha, abinda a kafinta, harafin da aka kafinta ko harafin da ya ɗauri ita alif ɗin ya zama yana da mi fataha. Kamar nan misali, abinda ake nufi nan duk wani harafi da biyu kafin ita wannan alif ta zama madda alif sai ya zamana duk wani harafi da biyo nan ya zama yana da mi fataha. Shine mai littafi ya ce na hau misali nuhiha. Idan muka ce nu nan, abinda ake so a fahimtar da mu nan shine tunda an ce wawu sakina almadmumu ma qablaha, abinda aka kafinta yana da mi damma. Kun ga nan nunun damma gare ta. To sai mu duba mu gani, da muka ce nu, kun ga ya ɗauri wawun kenan, sukun wawu nu, ko kuma mu ce madda wawun nu, kun ga ya zama me? Wannan wawun ta zama wawul madda ko kuma madda wawun. Sai hi, an ce ha ya'un kafin ta zama harafin madda sai ya zamana harafin da aka kafin ta yana da mi kasara, dan ha'un tana da kasara. In ka ce hi nan, wannan ya'un ya'ul madda ce ko kuma madda ya'un. Sai misali na gaba, ha, an ce alfun as-sakina amma al-maftuhu ma qablaha, harafin da aka kafin ita ya zama yana da mi fataha. Nan ha'un ta ɗauki fataha, don mun ka ce ha, wannan kenan alif ya zama alfu madda. Wa takunu alwawu wal ya'u harfai maddi walidin. To cikin harfa na madda ɗin sai wawun da ya'un su suna iya zama harafin madda kuma suna iya zama harfan wani hukunci da aka ce ma hukunci na lin. Yace amma kafin su zamana wannan hukunci na lin ɗin sai sun zamana idza sakanata, idan aka yi musu sukuni, ma'ana su zama ɗaurarri, wan fataha ma qablaha, sannan harafin da aka kafin su ya zamana yana da mi fataha. Mithlu qawlihi ta'ala, misali faɗarsa maɗaukakin sarki, falyabudu rabba hadha albayt. Muhall shahid nan inda an ka ce bait, nan in muka ce ba'un fataha ba sukuni ya ubai, Zai ce bai. To in ka ce nan bait, bai, bai suna nan harfu linin ɗinsu. Amma in ka ce bait an ka ja, sun tashi daga, ya tashi wannan ya'un ya tashi daga harfulin ya koma maddulin. Sai misali na biyu, wa amanahum min khawf. Nan khawf, idan muka ce wawun fataha, kha'un fataha, kha sukuni wawu, khaw, khaw, wannan wawun ɗin da aka ɗaura a wannan wuri khaw yana nuhin harfulinin ce. Amma idan aka ce khawf an ka ja, to ta tashi daga harfulin ta zama maddulin. Wannan shine insha Allah. Sai ahkamul maddi. Bayan mun san abin da an madda, to za mu san menene kuma hukunce hukuncenta. Ahkamul maddi, hukunce hukuncen madda. Lil maddi thalathatu ahkamin. Madda tana da hukunce hukunce guda uku. Na farko, alwujubu. Akwai madda wadda au wajibi, hukunci ta wajabci ne. Wal jawazu, akwai wadda a jawaz, ma'ana halal. Wal luzum, akwai wadda a kuma lazima. Abin da nake so a fahimta a nan shine lazima da wajiba duka dole ne, amma wajabci ya fi ƙarfi ga lazima, amma duka da wujub da lazim dole ne. Insha Allah ta'ala a nan zan dakata. A bidiyo na gaba za mu ci gaba da magana akan madda. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.